Sauraro, Assalamu alaikum. Yaya ibadar mara lafiya take mai fama da yawan shekaru? Duk lokacin da na ce wa saurayina ya fito a maganar aure, sai ya riƙa jero min waɗansu matsaloli ya neman wa'azi. Yaya ya kamata na yi? Da ake cewa Allah ya ji kan musulmi tun daga Annabi Adam har zuwa yau, kowanne daga cikinsu addu'ar tana kai masa? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, malam zai yi mana tambihi akan manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda Imam Zahabi ya lissafo su a cikin littafinsa na Kitabul Kaba'ir. Laifi na 52 da malam zai mana tunatarwa a kansa yau shine jan tufafin maza a ƙasa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 52 wanda al'imamu Zahabi ya kawo a cikin littafinsa na Kaba'ir shine maza su dinga jan tufafinsu da taƙama a ƙasa, jan tufafi a ƙasa. Sai Malam ya kafa hujja da ayan da Allah ya ce wala tamshi fil ardi marahan, kada ka tafi a ban ƙasa da taƙama da fankama da nuna isa. Mutum ya dinga nuna isa yana hura hanci yana kallon kafaɗa biyu, Allah baya son mai taƙama da nuna isa. Sannan ka hadisi wanda Imam Bukhari da Imam Nasa'i da Imam Ahmad suka rawaito daga hadisin Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ya zamo ƙasa da idan sau na gyauto to a wuta za a tsoma shi. Ma'ana idan mutum ya bar gyautansa ko wandonsa ko rigarsa ko malin-malin ɗinsa ko alkyabbarsa tana jan ƙasa har ta wuce idan sau tana jan ƙasa, to fa finnari, a wuta kenan. Sannan ka hadisin da Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 7588 da kuma hadisin Muslim mai lamba ta 2087 daga hadisin Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzurullahu ila man jarra izarahu bataran. Allah ba zai kalli wanda ya ja gyautansa ba da taƙama da fankama. Sannan ya kawo hadisi wanda shi ma Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce thalasatun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama, uku Allah ba zai kalle su ba ranar alkiyama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun aliyim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Almusbilu, mai jan tufafi a ƙasa, walmannanu, da kuma mai yin gori, in ya maka abu sai ya maka gori cewa ni ne masa kaza ne maka kaza. Wal munfiqu sil'atahu bil halfil kazib, da kuma wanda yake ɗaga farashin kadararsa da rantsuwar ƙarya, wallahi kaza na siyo, alhalin ba haka ya siyo ba, ƙarya yake yi. Sannan ka hadisi wanda shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wani mutum bainama rajulun yamshi fi hullatin tu'jibuhu nafsuhu, wani mutum yana tafiya cikin kayan kwalliya asin da asin, ransa tana ƙayatar da shi, yana taƙama, murajjilun ra'asahu, ya tsefe kansa, yahtalu fi mashihi, yana taƙama a cikin tafiyarsa, iz khasafa Allahu bihil arda, sai Allah ya kisfa ƙasa da shi, fa huwa yatajaljalu fiha ila yawmil qiyama, yana nan yana ta kukkutsawa a cikin ƙasa har zuwa ranar alkiyama, saboda taƙamarsa da fankamarsa da kafircinsa Allah ya sa ƙasa ta kama shi. Sannan ka hadisi wanda Abu Dauda da Nasa'i suka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-isbalu fil izari wal qamisi, shi wato jan tufa a ƙasa ya shafi gyauto kuma ya shafi riga, wal amama kuma ya shafi hatta rawani, shi ma wasu kan yi shi da tsawo ya wuce gona da iri. Wa man jarra shay'an khuyala, wanda ya ja ɗaya daga cikin waɗannan da taƙama, lam yanzurullahu ilaihi yawmal qiyama, Allah ba zai dube shi ba ranar alkiyama. Duban ana nufin na rahama, duk da kake Allah ya ganka, amma duban rahama da jin kai ake nufi. Haka ya ka hadisin Jabir bin Sulaim yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mun iyyaka wa isbalal izari, na ja kunnanka ka daina jan tufa a ƙasa, ka daina jan gyautanka ko mayafinka ko kwarjallanka a ƙasa.
Fa innaha min al makhayalati wa inna Allah la yuhibbul makhayalata. Yana cikin taƙama da nuna isa. Allah baya son taƙama da nuna isa. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan. Haka na hadisin Abu Hurairah, ta Allah ƙara masa yarda, yake cewa wani mutum yusalli musbilan izarahu, yana sallah amma duk tufafinsa suna jan ƙasa. Faƙala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama izhab fatawadda. Sai annabi ya ce tafi maza ka sake alwala. Fa zahaba fatawadda'a. Mutumin ya je yayi alwala din, thumma ja'a, ya dawo. Faƙala izhab fatawadda. Annabi ya ce koma ka sake alwala. Faƙala lahu rajulun ya Rasulallah malaka amartahu an yatawadda'a summa sakatta anhu. Ya ka umarce shi ya sake alwala sannan kuma ya sake ɗin ya dawo ka ce sake? Qala innahu kana yusalli wa huwa musbilun izarahu. Ai ya kasance yana yin sallah ne alhalin yana jan kwarjallansa ko gyautansa ko mayafinsa a ƙasa. Wa inna Allaha la yaqbalu salata rajulin musbilin izarahu. Domin Allah baya karɓar sallan mutumin da yake jan gyautansa ko kwarjallansa a ƙasa. Abu Dawud ya rawaito shi da sanadi da'ifi. Haka nan ya kawo hadisi wanda ya ce man jarra thawbahu khuyala'a la yanzuru Allahu ilaihi yawmal qiyama. Wanda yake jan tufafinsa a ƙasa da fankama da taƙama da nuna isa, Allah ba zai kalle shi ba ranar alkiyama. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulallah inna izari yastarhi. Sai ce ya Rasulallah, to ni kuma ga nawa gyauto ɗin ko kwarjallan yana suncewa yana sassakowa, illa an ata'ahadahu, sai ina bibiyar sa in ya sako in mayar, in ya suɓale in jawo shi. Faqala innaka lasta mimman yaf'aluhu khuyala. Sai ce ai kai, wato Sayyidina Abubakar, baka cikin waɗanda suke jan tufafinsu dan su nuna sun isa ko dan takama. Manzo Allah ya wanke shi ya bashi wato tazkiya cewa ban da shi a cikin wannan, ko da tufansa ɗin ya zame to babu komai, shi ba za a rubuta cikin masu takama ba, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi da Imam Muslim da Abu Dauda da Imam Nisa'i da Imam Ahmad da Ibn Majah daga hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Haka ne kawo hadisi wanda Abu Dauda da Ibn Majah da Imam Malik a cikin Muwatta da Imam Ahmad suka rawaito daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce izratul mu'min ila ansafi saqaihi. Ya ce gyauto ko kwarjalle ko mayafin mumini zuwa ga rabin wato ƙaurinsa ne, ƙaurikansa. Sannan Abu Sa'id yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce izratul mu'min ila nisfi saq, wato kwarjallan ko mayafi ko zanin, saboda abin da yasa ake ba a kawo wando, saboda su ɗabi'ar Larabawa maza sun fi ɗaura zani, mata su suka fi sa wando. Kamar yanzu ka je yankin Pakistan da yankin Bama da yankin Indonesia da Malaysia, za ka ga al'adar su maza su suke ɗaura zani, ko a Maka ka haɗu da su za ka gani, mata kuma sun fi sa wando. Hakanan yankin Indiya za ka ga mata da wando, maza da zani. Kamar yadda mu kuma al'adarmu nan za ka ga maza ne suka fi sa wando, mata suke ɗaura zani. To shi da zani da wando al'ada ce kawai, wanda maza suke sawa to shine na maza, wanda mata suke sa shine na mata. Saboda haka idan al'adar ku maza suke ɗaura zani to kowa sai ɗaura. Idan al'adar ku mata su suke sa zani, kamar yadda mu al'adar mu ta nuna a nan, kaga mafi yawan mu ai ba zani muke ɗaurawa ba, wando muke sa. Su ko mata mafi yawa ba wando suka fi sawa ba, zani suka fi ɗaurawa. To da zani shi yasa aka yi ta magana akan zani da kwarjalle, saboda wanda annabi yake magana da su a lokacin sun fi sa zani ɗin fiye da wato sa wando. Shi sa ga da wuya a samu a ce ga hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama, in ba a cikin aikin haji da wasu gurare da ya ce wala yalbisu sarawila, kada ya sa wando. Kaga ya nuna ana sa wandon amma ba kamar yadda aka fi ɗaura zani ba. To shi yasa ya ta magana akan wannan. Sannan ya kawo da Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara sai ke cewa marartu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa fi izari istikha'un. Na wuce ta gaban annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin mayafina ya sassauto ya sako ƙasa. Faƙala, sai ce min ya Abdallah irfa izaraka. Sai ce min ya kai bawan Allah, ɗaga mayafinka sama. Farafa'atuhu summa qala zid, fazidtu fama ziltu ataharraha ba'adu. Yace min dan ƙara dai sama. Yace na ƙara yin sama. Yace ban gushe ba haka nake yi.
Wannan yana cikin abin da lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo da shi da almajiransa, za ka ga cewa wandonsu ana kiransa tsala. Ana kiran wandonsu tsala, wato wandonsu baya wuce idon sau, sai ake kiransa tsala, ko kuma a ce saki wandon ka haye ruwan. Har akwai lokacin da an ga mutum haka sai a ce saki wandon ka haye ruwan. To saboda haka wannan koyarwa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa su kwa mata an halasta musu a shari'a su saki tufafinsu ya ja ƙasa ma babu komai, domin so ake su suturce jikinsu, su suturce kafafuwansu, musamman mata masu yin ƙunshi a kafafuwansu da zane, wanda wannan wato yakan bayyanar da adansu da kwalliyarsu kuma yakan ja hankalin mutane zuwa gare su. Saboda haka abin da Al-Imam Zahabi yake so ya nuna mana, jan tufafi a ƙasa bai kamata ba ga namiji, musamman wanda ya da takama da kuma wanda ya ma babu takama, kowanne bai kamata ba.
Masha Allah, to Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu ya kuma ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Malam, za mu fara shirin da tambayar da ta fito daga tsohon Chief Joji Alhaji Dahir Mustapha da yake cewa, Malam, yaya ibadar mara lafiya take, kuma musamman mara lafiyan da shekarunsa suka yawaita?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai sallah a tsaye in ba za ka iya ba, kai sallah a zaune in ba za ka iya ba, kai nuni. Wannan ya nuna cewa shari'a ta lura da mara lafiya a kowane babi. A babin alwala an lura da mara lafiya cewa idan mutum ya san in yi amfani da ruwa, ruwan zai ƙara masa ciwo ko ya jinkirta warkewa ciwon ko ya fara masa da ciwon, aka ce ya haƙura da ruwan ya yi taimama. Hakanan a wajen wato wanda yake da raunuka a jikinsa, shi ma an faɗi yadda zai tasa alwalar, don ko ba zai iya ba ko ya wanke inda ya kamata ya shafa inda yake da ciwon, ko kuma ya ma haƙura ya taimama. Hakanan a wajen sallah an kawo sallah a hali bakwai, cewa ana yin ta a hali bakwai. Hali na farko, mutum ya yi ta a tsaye ba tare da ya jingina da komai ba, sannan kuma ya jingina in ba zai iya ba, ya ga zai faɗi, da sanda ko da garu ko da wani abu. Haka kuma in ba zai iya ba ya zauna ba tare da ya jingina da garu ko sanda ko fulo ko wani abu, in ba zai iya ba ya jingina. Sannan in wato waɗannan hudun sun ƙiwa, wato tsayuwa ba da jingina ba da kuma tsayuwa da jingina, sannan zama ba da jingina ba, sannan zama da jingina. Don ta kama ma mutum zai sallah sai zai iya yin ta a kwance ya yi rigingine, ko ya yi ta akan kafaɗarsa na dama ko akan kafaɗarsa na hagu, ko ya rubda ciki, ko ma ya yi ta a zuciya, ya yi ta da ido a zuciya. Duk gwargwadon yadda ta kama, irin yadda mutum ya samu kansa a cikin rashin lafiya haka zai yi. Haka na a cikin babin azumi akwai mutum 12 da aka yi musu sauƙi cewa su sha azumi, wasu daga ciki aka ce su rama, wasu daga ciki aka ce ba za su rama ba, wasu daga ciki aka ce kawai su yi ciyarwa ba sai sun yi ramuwa ba. To kaga a ciki akwai tsoho da tsohuwa wanda tsufa ya sa ba za su iya yin azumi ba. Kamar yadda Anas dan Malik lokacin da ya tsufa ƙwarai ya kasa azumi, to duk sanda aka yi azumi sai ya ciyar da maskinai guda 30 ko 29 a bakacin azuminsa. Hakanan aikin haji, shi ma idan mutum ya tsufa ba zai iya zama a jirgi awanni har a je can ba, sannan ba zai iya zama a wheelchair a tura shi ba, to shi ma sai a je a yi masa. Kamar yadda wata ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulallah, mahaifina ya yi tsufan da ba zai iya zama a kan doki ko raƙumi ba, an ɗora shi sai ya faɗo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, hujji an abiki, to ki je ki yi wa baban naki aikin hajin tunda yana da larurar da ba zai iya ba. Kaga nan ma an yi la'akari da rashin lafiya kuma an yi la'akari da tsufa. To haka nan duk sauran ibada da ake yin ta da gangar jiki wanda ta shafi sallah, ko wacce ake yin ta da gangar jiki da dukiya kamar aikin haji, kamar azumi da sauran duk ibadar da tsufa ya sa mutum ba zai iya ba, to sai a yi masa kwatankwacin ta, wa'ana ya yi abin da yake ƙasa da wannan. In ba zai iya wannan ba ya ƙasa da wannan, kamar dai a azumi ɗin da sallah da aikin haji mun ga duk an sauƙaƙa wa tsoho, haka wajen alwala, haka wajen taimama, amfani da ruwan da sauran abubuwa na ibadu. Saboda haka musulunci ya tausaya ma mara lafiya, ya kuma tausaya wa tsoho wanda ya tsinci kansa a cikin wasu abubuwa da ba zai iya ba. Kai in ma ta kai lokacin da baya cikin hayyacinsa ko baya cikin hankalinsa, alƙalami ma ya sauka daga kansa. Idan tsufa ya tsufa ya zama cewa baya cikin hayyacinsa ko hankalinsa, to yana cikin waɗanda aka ɗauki alƙalami, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauki alƙalami daga mutum uku: mahaukaci sai ya warke, mai bacci sai ya farka, Da kuma yaro sai ya balaga. To shi ma an sa shi a cikin wanda hankalinsa ya gushe, saboda haka babu alƙalami a kansa har sai lokacin da ya dace hayyacinsa. Saboda haka duk inda muka duba a cikin kowane babi na ibada wacce ake yin ta da jiki ko ake yin ta da dukiya ko wacce tsufa yake tasiri a kanta, to shari'a takan duba yanayin tsoho wajen sassauta masa, wanda wannan duka sananne ne a cikin abuwab da muke karantawa na addinin Musulunci.
Na'am. Malam, da ake cewa Allah ya ji kan musulmi tun daga Annabi Adam zuwa yau, kowanne daga ciki addu'ar tana kai masa?
To addu'a ga dukkan musulmi maza da mata, wannan yana cikin koyarwa mai kyau, wanda za mu ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi irin wannan addu'a. Ya ce, Rabbi gifirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Allah kai min gafara da iyayena da wanda ya shiga gidana yana da imani da dukkan muminai maza da muminai mata. Kaga wannan ya haɗa kenan tun daga Annabi Adam ɗin har ya zuwa ƙarshen duniya. Sannan Annabi Ibrahim ya addu'a ya ce, Rabbana ghafirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai min gafara da iyayena da kuma muminai a ranar da za a tashi a hisabi. To haka ne za mu ga Allah ta'ala ke cewa wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minati. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ka nemi gafara wa kanka da kuma muminai maza da muminai mata. Sannan ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk nemawa muminai maza da mata gafara, to Allah zai ba shi ladan yawan muminan maza da yawan muminan mata tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Abinda malamai suka ce shine in za ka ce Allah ya wani gafara, to baka saka annabawa a ciki, domin su an riga an musu gafara, sai dai kai musu salati da sallama, alaihi salatu wassalam ko sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za a ce annabi wani ka ce Allah ya ji kansa ba. Mu ake cewa irin mu ake cewa Allah ya ji kanmu, amma sai dai a ce alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za ka ce annabi ka ce Allah ya ji kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce alaihi salatu wassalamu ko ka ce sallallahu alaihi wasallam, duka biyun babu laifi. Da wasu na kamar an fi cewa alaihi salatu wassalam, to wannan kayu ne da siga ta mubtada da khabar. In kuma ka ce sallallahu alaihi wasallama, kayi shi ne da sigan fi'ili da fa'ili, jimlar ce kawai ta bambanta. Wannan jumla ce minal mubtada'i wal khabar, wannan kuma jumla ce minal fi'il wal fa'il. Jumla fi'iliya ta jumla ismiya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi wa annabawa salati kamar yadda kuke yi min, domin an aiko su kamar yadda aka aiko ni. Saboda haka kowane annabi aka ambata zaka iya cewa alaihi salatu wassalamu, kuma zaka iya cewa sallallahu alaihi wasallam. Amma ragowar muminai sai a ce Allah yi musu gafara, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana cikin Alkur'ani, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Don an bace sai ka ce rahimahullah, Allah yi masa rahama. Annabawa kuwa sai a yi musu salati. Sahabbai kuma a ce radiyallahu anhu, tunda Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabawun bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Radiyallahu anhum wa radu anhum, sai a ce radiyallahu anhum wa ardahum ko radiyallahu anhum kawai.
Kenan ya kamata a gyara lafazin, a daina cewa tun daga Annabi Adam.
Yawwa, a daina cewa tun daga Annabi Adam, sai dai kawai a ce Allah ya ji kan muminai baki ɗaya tun daga farko har ƙarshe.
Na'am. Daga Nana Asma'u ta ce malam tana da saurayi, amma kuma duk lokacin da ta yi masa magana cewa ya fito su yi aure, sai ya riƙa jero mata waɗansu matsaloli ya nemi mata wa'azi. Ta ce yaya ya kamata ta yi kenan?
To dogon zance matsala ne. Kullum muna faɗakar da iyaye su daina bari ana yin dogon zance da 'ya'yansu da kuma ɗaukar lokaci mai tsawo ba a yi aure ba. A ce mutum ya shekara 3, 4, 5 sun shaƙu da yarinya, ƙarshe in ba a yi auren da shi ba, wannan shaƙuwar da wuya ka ga sun rabu. Sai ka ga koda ta yi aure, wannan shaƙuwar da suka yi ta yi musu tasiri. Don haka yana da hatsari a bar mutum ya zo ya daɗe yana neman aure ba a bashi ba, ko kuma a bashi dogon dama. Kamata ma bai kamata mutum ya shiga neman aure ba tare da ya shirya ba. Yanzu kamar wannan ɗin da gashi yanzu ya mai da ita abokiyar hira kawai, sai dai zo su yi hira. Idan an ce ya fito aure, to dama me ya kashi to?
Idan aure ya kawo shi, ya je ya turo iyayensa. Kuma ba ma ke ya kamata ki yi wannan magana ba, iyayenki ne ya kamata su yi magana. Yaya batun aure da ka zo, ka je ka turo iyayenka inda gaske kake, a zo a yi maganar manya. Amma bai kamata ka zo kai ta ɓata wa yarinya lokaci, kuma ka hana ta karatu, ka hana ta nazari, ka hana ta cin jarabawa da WAEC da NECO da qualifying. Duk su suke hana yara ƙoƙari a wajen samun point inda ake buƙata, saboda an shagala da zance da WhatsApp da night call da free call da sauransu. To waɗannan abubuwa ya kamata iyaye su dinga takawa matasa birki, waɗanda suke zuwa suke ɗaukar lokaci mai tsawo suna zance da yarinya ba su fito ba. Saboda haka shawarar da za mu bayar shine ki sanar da iyayenki cewa ko dai ya turo iyayensa a zo a yi magana ta aure, ko kuma ya haƙura, ke ma ki haƙura, Allah ya fito miki da wanda ya fi shi alheri.
Na'am. Wannan kuma ya ce, Malam, shi ma'aikacin banki idan aka bashi rance zai dawo da ruwa, ya kuɓuta daga cin riba tunda dai a nan bankin yake aiki?
To dangane ga bankuna da suke mu'amala da ruwa, abubuwa ne guda huɗu. Na farko akwai su masu jarin wanda suka kafa bankuna. Na biyu akwai ma'aikatan da suke aiki a bankunan, tun daga mai shara har ya zuwa wato ciyama na bankin gaba ɗaya. Sannan kuma na uku su ne waɗanda suke kawo ajiya cikin bankunan. Sannan na huɗu waɗanda suke karɓar rance daga bankunan. To waɗannan ɓangarori guda huɗu su suka haɗu suka ba da banki, sai gwamnati da take yi wa bankunan kuma lasin, kuma take lura da yadda suke gudanar da al'amuransu ƙarƙashin dokoki da ƙa'idodi da aka sanya musu. To idan ƙasashe akwai bankuna waɗanda suke aiwatar da ayyukansu akan ayyuka na tsarin musulunci, to ya kamata a hankali a hankali a dinga ƙauracewa ana koma waɗancan bankuna. Domin waɗannan bankuna in suka ga ana ƙauracewa ana komawa bankunan da su suke gudanar da ayyukansu, a su ma za su gyara don kwastoma suke so. To amma za su ga kullum kwastoma yana nan a gurinsu, waɗancan bankuna da aka buɗe su akan ƙa'idodi na musulunci su ba sa samun kwastoma, to lalle ba za su daina yin mu'amala da ruwa ba. Amma idan suka ga cewa jama'a suna ƙauracewa bankunan da suke mu'amala da ruwa, suna komawa kan bankunan da ba sa mu'amala da ruwa, tunda gwamnati ta yadda ka kafa banki ba tare da yana mu'amala da ruwa ba, an baka wannan damar ka kafa banki aka ha a Amurka, ha a Ingila akwai bankuna waɗanda suke aiwatar da tsarin bankunan su akan free interest, kuma haka suke aiwatarwa, kuma gwamnati ta yadda, kuma har waɗanda ba musulmi ba suna saka kuɗinsu a bankunan suna aiki da shi. To kaga janyewa daga irin waɗannan bankuna kaɗan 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 ana koma bankuna da suke gyara abubuwansu, to zai fi sauƙi har a kai ga nasara. Amma wanda yake ya riga yana dogon mu'amala da su, to sai dinga tafiya da mu'amala yana ragewa yana ragewa har a kai lokacin da zai zama ko dai su gyara ko kuma a ƙaurace musu a shiga wasu bankunan da ba sa mu'amala irin wannan. Da haka a babin larura ana iya mu'amala da su zuwa lokacin da zai zama cewa an samu waɗanda za su maye gurbinsu. Domin ita harkar dukiya ba harka ce da za ka ta kawo ta gidanka ka yi ta ba, ba harka ce ta gida ba. Idan ka ɗauko miliyoyin kuɗi ka kawo gidanka, ka jefa kanka da dukiyar taka cikin hatsari, musamman kuma yanzu da ake fama da rashin tsaro. To kaga dole za ka ci gaba da ajiye ta a inda ko da gurin ba bai bi ka'ida ta musulunci ba, za ka iya ajewa zuwa lokacin da za a samu canjin wannan guri sai a koma wancan.
Masha Allahu. To masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. In Allah ya so a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan kuma nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da dukkan masu ba da gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Mudabi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
حبيبي.